Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 16, na marubuciya Jamila Umar, wadda ni Mama Halim nake karanto muku. Haka kurin ta ji tana buƙatar sirri, ta saka kiɗin ɗakin ta kulle. A harabar gidan ta gan suna jira ta, ga Samira ga Magajiya suna tsaye. Bayan ya gama faɗa musu su kula da komai. Magajiya ce ta ce, "Hajiya, da Yallaɓai ya ce tare za mu tafi." Sinema ta ce, "Iyaka ya ce ni na ce ki zaman ki, ai zan iya kula da su. Gwara ki tsaya a gida ki kula da komai, domin ba lalle ba ne wacce aka bari ta yi yanda zai yi masa Hajiya daɗi in sun iso." Ta faɗa kanta tsaye. Ta kuma ɗauke kai. Kamar bata taɓa dariya ba. Samira na jinta ta san da ita take, murmushi ta yi bata ce komai ba. Domin Hajiya Laila na zuwa ai 'yar ɗakin ta za ta koma. A lokacin ne za ta gasa ma wannan tsohuwar gyaɗa a hannunta. A bayan buɗe aka saka ƙaramar jakar kayan su Wasim da tarkacen madarar su har da kayan wasa. Suleiman ya shiga gidan gaba ɗauke da Wafiya, ita kuma Saifullahi ya buɗe mata gidan baya. Yana faɗin, "Antinmu, barka da safiya." Kada ran kada ta amsa mai, a ranta ta ce in ma katse kake ai sunan kenan. Daga haka ta ɗinke ranta. Suleiman kuwa na ta hararar Saifullahi, ji yake kamar ya dake shi in yana faɗin antinmu ɗin nan. To antin shi shi kaɗai, amma banda shi. Har suka fice daga gidansu. Magajiya da mai gadi na bin su da dawo lafiya. Da fatan Allah ya sa a ɗaura aure lafiya. Tunda suka ɗauki hanya bata ce komai ba sai Wafiya da take gwarancinta. Wasim kuma na jikinta yana wasansa. Sai Saifullahi ne yake magana abokan aikinsu da ma'aikatansu. Su ma duk wasu sun wuce can garkin. Suleiman na jin sa ƙala bai ce mai ba. Sai lura yake da sinema ta madubin mota, ita bata ma san yana yi ba. Shi kallonta yake yana so ya gani da gaske ne ashe ba sa kama da Sinera, sai a yanzu yake yarda Sinera tana da ɗan faɗin fuska. Yayin da Sinema ke da doguwar fuska. Ga ƙananun idanuwa kamar kuma sai dai kama kawai ta jini, amma ba kama ta ba ta zahiri ba. Cikin lokaci sai ga sun iso unguwar Dosa, ƙofar gidan Sinema. Tun daga nesa suka hango Ahmad tsaye ƙofar shagon Hamisu. Yana tsaye ya ci farar shadda, kayan sallarsa ne na bara har da hula. Tun da Sinema ta hango shi ta san Ahmad ya ci burin shi ma sai baba ya tafi da shi. Murmushi ta yi a cikin ranta sanin halin ƙanin nata. Yana ganin motar ai ya san motar Suleiman. Ya taho da sauri, suna gama fakin ya buɗe ma Suleiman gaba yana faɗin, "Yallaɓai, barkanku da zuwa. Dama mun shirya ni da baba ku muke jira." Wafiya ga ganinsa ta fara zullo tana kiran ankul. Yana dariya ya miƙa mata hannu. Suleiman ya bashi ita yana faɗin, "Akwai amana 'yar gidan ankul." Suleiman yana kallon sa cikin fara'a ya ce, "Ahmad, har da kai za a je ne?" Yana so sa kansa ya ce, "Ai na shirya ne kawai. Ka taya ni roƙon baba ya bari. Ni dai yau na je masarautar ku, ranka ya daɗe." Saifullahi da ya ƙaraso wajen ya ‘yar dariya yana faɗin, "Malam Ahmad, kar ka damu Malam Ahmad, yau dai da kai za mu je masarautar nan. Ka kwantar da hankalinka." Faɗin haka ya sa ya washe baki. Sinema da ke cikin mota ganin sun manta da ita ya sa ta buɗe murfin motar ta fito ita da Wasim. Sai a lokacin Ahmad ya ganta ya ce, "A antinmu, wai wayyo Allah, sai da kika ga zan yi tafiya shine zaki zo." Ya faɗa yana dariya. Wasim ke ta kiran sunansa ya sa ya riƙe hannunsa. Sinema ta dungure ma Ahmad kai tana faɗin, "Ba inda zaka je. Muna gida tare da kai da inna." Ahmad ne ya ɓata rai yana faɗin, "A fa dan Allah kake min haka antinmu. Yau kan faɗan sai dai ki ji sa ke sai dai ki ji shi ke kaɗai. Ni da baba Allah ya mana liɗifi." Dariya ce ta kama ta sai da ta murmusa ta bugi kafaɗarsa ta fara tafiya tana faɗin, "Sai na faɗa mata." Ya ce, "Oho, ko kin faɗa mata ta ga bata ganni ba kanki za ta sauke, gwara ma ki rufa kanki asiri." Hamisu mai shago ne ya ƙaraso yana gaishe ta, ta amsa cikin ɗan sakewa.
Sun nufi hanyar shiga gida ita da Ahmad da yaran, wanda a ganin su ne mai sama ya manta da su Suleiman da ke bin su da kallo. Saifullahi ne ya karkato gefensa yana faɗin, "Wallahi kadeji kowa anti yake kiranta. Anya kiran sunanta kai tsaye ba rashin ta ida ba ne ba kuwa?" Ƙaramin tsaki ya ja zai yi magana sai ga baba ya fito yana gyara babbar rigarsa. Sun kusa cin karo da Sinema. Ganin sa yasa ta tsaya, cikin fara'a yake faɗin, "Maraba da Sinema." A maraba da Aliyu da Zabba'u. Yaran suka fara kiransa baba. Wafiya ya ɗauka, Husin kuma ya dafa a kansa. Sinema rankwafa ce ta gaishe shi, ya amsa mata cikin sakin fuska. Suleiman su yake kallo, sai yanzu ya gano da wa Suleiman take kama. Da babanta ne, domin hatta tsarin dariyarsu irin tashi ce. Ƙarasowa suka yi su ma suka rankwafa suna gaishe shi. Ya amsa musu cikin fara'a yana faɗin, "Ai tun ɗazu na shirya, kada ku zo kuna jira na." Da sauri Ahmad ya ce, "Wallahi ai tun safe muka shirya ko baba?" Hararsa yana faɗin, "Na gaya maka ba zan je da kai ba ko Amadu?" Baki ya tura yana faɗin, "Please baba." Sunewa ce ta yar dariya tana faɗin, "Baba, kada ka je da shi." Maraicewa yana kallon ta yana faɗin, "Kai antinmu, kar mu yi haka da ke." Saifullahi ne ya ce, "Baba, ka yi haƙuri mu je tare, ai duka ɗaya ne." Suleiman da bai ce komai ba, baba ne ya kalli Suleiman yana faɗin, "Suleiman, da ke za mu tafi ne?" Da sauri Suleiman ya ce, "A'a, nan za ta kwana ita da yara baba. Ai ba taro ba ne, sai zuwa gobe sai ta komo in sun kawo amaryar." Sai da kuma ya faɗi amaryar sai ya ɗago yana kallon Sinema, ita kuma ta kau da kanta. Baba ne ya ce, "Shikenan." Daga nan Sinema ta ja 'ya'yanta suka shige cikin gida. Ahmad na faɗin ta ce wa inna sun wuce. Shigewa ce tana dariya. Dama inna ta ji hayaniya daga zaure. Tana ganin Sinema ko bata faɗa ba ta ji daɗin ganinta, saboda akwai magana da take so su yi da juna. Maraba da sannu da zuwa ta fara musu. Yaran ne suka riƙe ta su ne mata oyoyo, inna ce take dariya. Ai yau inna za ta sha kira. Sinema na cire hijabin ta ce, "Inna, har gobe ma nan za mu kwana." Bata gama rufe baki ba sai ga Ahmad da tarkacen kayan su. Ya ajiye ya fita da gudu yana yi musu bye bye. Inna ce ta bi shi da kallo tana faɗin, "Wannan yaro dai sai dai Allah ya shirya." Sinema ce ta yi dariya tana zama kan tabarmar da inna ta shimfiɗa mata. Ita kuma tana faɗin, kamar da sanyin safiya wajen nan zaki zauna ko zaki shiga ciki ne? Bari dai mu zauna nan inna, ina kwana? Lafiya ƙalau. Su baban naku sun wuce ne? Kai ta gida kafin ta ce, "I, shi ya kawo mu shi da abokinsa. Sun ɗauki su baba ne za su wuce." Inna ce ta kaɗa kai tana faɗin, "Allah ya kiyaye hanya. Allah ya sa a ɗaura aure lafiya. Sai muka ji aure daga sama. Dama ko baki zo ba wallahi zan kira ki Sinema na kuma ji daɗin zaki kwana a nan. Za mu samu lokacin magana sosai." Sinema ce ta bi inna da kallo bata yi magana ba. To me za ta ce? Ai ta san tatsuniyar gizo ba ta wuce. A can masarauta kuwa an cika an yi maƙil. Ranar duka 'ya'yan mai martaba mazan da su aka yi sallar Juma'a a masallacin fada. Bayan an idar aka gudanar da ɗaurin auren Suleiman Aliyu da amaryarsa Laila Isa akan sadaki mafi daraja. Tuni maroƙa da masu algaita da masu shela suka fara aikin su. Daga cikin gida jakadiya kuwa ita ta shiga da labarin ɗaurin auren cikin babban gidan na sarki. Tuni waje ya kaure da buɗa da kirarin amaren gidan sarauta. Ana ɗaura auren aka saka ma Laila alkyabba kamar yadda al'adar gidan ta gada. Sauran abubuwan da suka biyo baya an yi shi a can a can, an yi soye-soye. Nama da kilishi da gasassun kaji, shanu haka aka rinƙa yankawa. Abin sai wanda ya gani. Ahmad ai bakin sa har kunne, yau gashi a jikin fada yana ganin yadda suke gudanar da bikin su. Ba ma wannan ba, ba a ware su ba, suna cikin fadar sarki domin sun ji daɗin wannan karan matuƙa da baba ya musu. Daga cikin gida kuma Hajiya Zabba'u burinta ya cika. Suka rungume juna da Hajiya Salamu suna yi ma juna barka. Haka ta riƙe Laila tana dariya. Haka su Safiya da su Raliya, kowa ka gani baki har kunne. Yau yaya Saraki ya cika burin Hajiya.
Sauran shagulgula ne suka biyo baya na al'adun gidan sarauta. Sun yi kilisa wadda Saraki ya so ya ƙi. Ashe Hajiyarsu ta shirya komai. Rana an sha kilisa, Saifullahi ya hau doki. Amarya ma ta fito ta sauke angonta saman doki ta fesa mai turare. Suleiman bai ga fuskarta ba domin hula alkyabba ta rufe mata fuska. Sai hannunta kaɗai ake iya gani. Abinda kowa bai sani ba, ba Laila ba ce, saboda sharaɗin maganin da Salame ta kashe maƙudan kuɗi a kansa ba za su haɗu da Suleiman ba sai a gobe an kai ta gidansa. Kuma gashi an matsa sai an yi kilisa. Shi yasa ta so ta dauje ma abun, amma ba hali. Ita da ƙawarta Hajiya Zaliya da suka shirya komai aka saka Laila ta cire kayan jikinta ta ba mu ƙawarta da aka duba yanayin su kusan ɗaya, ta kuma bata alkyabba da takalminta. Dama ita ta sha ƙunshi, sai ba wanda ya gane ba Laila bace. Wacce suka ɓoye ta can cikin wani ɗaki da ke sashin Fulani, da su kaɗai 'ya'yan sarki suka san da ɓoyayyen wajen. Ahmad ya sha kallo, cizon yatsa yake da yana da waya babba. Da ya ɗauko wasu inna sun sha kallo. Yana tare da Sani direba da ya zama kamar ɗan masarautar. Har shi sai da Suleiman ya yi mai izini ya hau doki. Su Sani an iya shishshigi. Mahaifiyar Saifullahi ta zo taya Hajiya Zabba'u murna, kuma haƙiƙa ta ji daɗi. A ɓangare na musamman aka sauke ta ana mata hidima. Har dare masarautar tana cike da jama'a, su Abba da su Baba Sa'idu suna ta shan furar kamfanin Suleiman suna saka mai albarka. Domin keɓantaccen waje suka samu suka zauna gabaki ɗayan suna hira ta 'yan uwa. Baba ya so su koma a ranar, Suleiman ya hana, shi ma yana cikin su. Ko ɗaya ba su ware shi ba, shi yasa yake ganin ƙimar wannan babban masarautar da ta maida talakawa nasu. Washe gari kuma aka tashi da shirin tahowa Kaduna kawo amarya. Ƙarfe 10 na safe za su tafi tunda a ranar kowa zai watse. Hajiya Zabba'u wannan karan ba ta ita ba, ita da Hajiya Salamu daga Karki sai gidajensu. Dukkansu wakilai suka tura. Ita Hajiya Zabba'u Hajiya Falmata ce kan gaba, sai 'ya'yansu. Ɓangaren amarya kuma akwai su Hajiya Uwani, Hajiya Jamila da Hajiya Bilkisu ta Legas da yake ta zo. Da sauran 'ya'yansu da Hajiya Zaliya ƙawar Hajiya Salame da ƙawayen Laila za su raka ta gidanta. Daga can wasu ba za su dawo Karki ba. Irin su Hajiya Ƙarama da tawagar 'ya'yansu Abuja za su wuce. Hajiya Zabba'u kuma sai gobe za su taho ita da Abba. An kai Laila ɓangaren Fulani ta mata sallama bayan kilishi ta mata, daga nan aka kai ta manyan sassan gidan. Ta sallama da su, daga nan sai fadar mai martaba. Kafin a kai ta fada sai da Hajiya Zaliya ta ce a bar uwa da ya su yi sallama, sai aka ba su ɗaki guda suka kulle a ciki. Hajiya Salama ce ta fito da wani ƙullun magani a baƙar leda ta warware a gaban Laila wacce take kallon ta cike da mamaki. Sai da ta gama kwancewa sannan ta ɗago abin da ke ciki. Wani kwalli ne a ƙaramar alkyabba. Kaɗan a cikin wata ƙaramar kwalba. Baƙin abu ne a ciki ɗis. Baƙi sosai yana ɗaukan ido. Sai kuma wata ƙaramar kwalba mai ɗauke da turare fari ƙar da shi kamar almiski. Shi ma kaɗan a cikin kwalba. Zauna ta gefen Laila lokaci ɗaya tana faɗin, Laila yayi wannan alkyabba ki ɗago ki kalle ni da kyau. Da duka hankalin da Allah ya baki. Ba gardama ce yanda uwar ta ce mata kyakkyawar farar fuskar ta ta bayyana. Laila ba doguwar mace bace, gajera ce, sannan tana da jiki. Har a saman fuskar ta ƙibarta ta bayyana. Irin jikin yara 'yan hutu da fatarsa ta samu jin daɗi sosai. Hajiya Salama ce ta riƙe hannunta guda na dama ta damƙa mata maganin nan guda ɗaya mai kama da kwalli tana kallon ta. Cikin mamaki Laila ta ce, "Mamma, na meye wannan?" Hajiya Salamatu ta ce, "Kin ga wannan abin da na baki? Kwalli ne, kuma sau ɗaya tak zaki yi amfani da shi." Laila ce ta ci gaba da kallon ta da ƙarin bayani yasa ta gyara zama tana faɗin, "I, sau ɗaya. Ina nufin in kika saka shi sau ɗaya ba za ki ƙara amfani da shi ba har abada. Amfaninsa ya gama. Za ki saka shi ne bayan an kai ki gidan Suleiman, an shigar da ke sashin ki. Za ki saka shi ne bayan kin tabbatar ba za ki haɗu da kowa ba sai shi.
Wannan kwallin an yi shi ne domin Suleiman kaɗai. In kika sanya shi kika haɗa ido da wanda ba a yi maganin domin shi ba, kin ɓata komai Lela. Laila ce ta ƙara kallon 'yan kwalbar da ke hannunta kafin ta ce, duk saboda menene haka mamma? Kai ta girgiza tana faɗin, daɗi na da ke ba kya cin ribar zance. Ki bari zan miki bayanin ko ma menene. Yanzu riƙe wannan turaren shi ma. Haɗa mata ta waje ɗaya ta karɓa tana kallon ta kafin ta ci gaba da faɗin, wannan turaren shi ma sau ɗaya zaki amfani da shi Laila, amfanin sa ki goga shi a hannunki na hagu. Ki san yanda zaki yau ba sai gobe ba. Ki shafi tafin hannun Suleiman na hagu da wannan turaren. Ina fatan kin ji ni kuma kin gane, sannan zaki aiwatar da abin da na umarce ki. Laila ce ta ce, mamma na ji, zan yi komai kuma na gane. But amma baki gaya mun meye dalilin da zan yi waɗannan abubuwa ba. Ni da burina ya gama cika, na samu saraki. To na menene kuma waɗannan abubuwan? Ta faɗa tana kallon mahaifiyar tata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.